Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sakamakon shiru da aka ji mu na kwana 2, hakan ya biyo bayan wata matsala ne. Dahuwar Mutum kashi na 31. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bilkisu ta ce masa, sau nawa zan ce maka babu komai tsakanina da Sef? Ina son Sef, amma ba irin son da kake nufi ba. Zan iya auren Sef ne kawai idan babu kai. Ina faɗa maka wannan ne daga can cikin ƙasan zuciyata, kuma shine gaskiyar maganar. Ba wai ina faɗa maka haka ba ne domin ka ji daɗi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Jabir ya kalli Bilkisu tare da sauƙi ajiyar zuciya, ya ce mata, ina son ki Bilkisu sosai ba ɗan kaɗan ba. Ganin ki tare da wani barazana ne a gare ni. Ba zan iya jurewa ba in rinka ganin ki tare da wani, musamman ma Sef wanda ya kasance akwai shakuwa sosai a tsakaninku da shi. Ita ma bayyananniyar ajiyar zuciya ta sauke tare da sauke numfashi ba tare da ta ce komai ba. Shi ne ya katse shirin nasu ta hanyar faɗin Mamsi za ta zo gobe. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, suka kalli juna tare da haɗa idanu, ta tambaye shi, me ya faru? Za ta zo duba ni ne. Amma ai ka ji sauƙi ai, ta ƙarasa maganar haɗe da hararsa. Ina son ganin ta nima ai, kuma ina so ta zo ta ganki. A tare suka yi murmushi tare da kallon juna. Ta duba agogon hannunta tare da faɗin, zan tafi gida ne, kaga 5 ta yi, don Allah an jima ka ci abinci, kar ka ƙi ci. Keɓe fuska yayi ba tare da ya ce komai ba, ita ma bata damu da cewar tashi ba, ta miƙe tsaye. Amma tun da kika zo na ce kin yi kyau kuwa? Ta girgiza kai alamar a'a. Dama can ke mai kyau ce, amma kin ƙara yin kyau a cikin wannan shigar taki sosai. Thank you so much, ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Wallet ɗinsa da ke ƙarƙashin filo ya ɗauko tare da miƙa mata, ta dube shi. Wai me, ki amsa mana, ta amsa ta tsaya tana kallon shi. Buɗa ki gani, nawa ne a ciki? Ta buɗa tare da bashi amsa, 26,000 ne da 300 da naira 50. Ya ce mata, ajiye min naira 1,300 da naira 50, sannan akwai ATM a ciki ki ɗauka, ki je ki cire 75,000, daga baya zan faɗa miki abin da zaki da su. Kina iya tafiya, zan tura miki pin ɗin daga baya. Ba tare da ta nemi ƙarin bayani ba ta yi duk yadda ya ce, sannan ta miƙa mishi wallet ɗin. Babu abin da kike so a ɗakin nawa ki ɗauka? Tare suka yi dariya mai sauti lokaci ɗaya kuma tana bin ɗakin da kallo. Dan Allah kar ki fita daga ɗakin nan ba tare da kin ɗauki komai ba. Toilet ɗin ta shiga ta ɗauko wani tawul milk kalo. Shi kaɗai kike so? Ta gyaɗa masa kai alamar e. Tare suka fita sai da ta sami keke napep sannan ya dawo gida. Kada fa ku manta Seb yana gida yana jiran dawowarta. Duk da cewa magariba na dab da karatowa, amma hakan bai hana ta tsayawa a wurin mai POS ta cire kuɗin da Seb ya umarce ta ba, saboda ya tura mata pin ɗin a waya. A cikin jakarta ta shirya kuɗin sannan ta ƙarasa ya zuwa gida. Gabanta ne dinga wata iriyar muguwar faɗuwa a lokacin da take cibis da Seb yana zaune a harabar gidan yana latsa wayarsa. Bai ɗago ba amma ya amsa mata sallamarta. Jiki a mace ta ƙaraso kusa da shi ta zauna tare da tambayarsa, yaushe ka zo? Tun lokacin da kika fita, ya bata amsa ba tare da ya ɗago ya dube ta ba. Kamar baka yarda da ni ba ko? Kina tambaya ne? Har ya zuwa wannan lokacin bai ɗago ya kalle ta ba, amma ya kamata ka san ko ni wace ce ai. Saboda na san ke wace ce shi yasa nake mamakin canjawar ki da wuri. Ajiyar zuciya ta sauke a bayyane tare da tambayarsa, baka san Jabir ne? Shiru yayi bai amsa mata tambayar ta ba. Seb, idan baka buƙatar ta da Jabir, na yi maka alƙawari zan haƙura da shi, zan daina duk wata mu'amala da shi. Kawai ina buƙatar ki daina zuwa inda yake ne, kuma koya yake buƙatar hakan. Idan ya zama dole ke ce zaki taimake shi, to ai akwai yara, akwai Bilal, ga kuma ni, zan yi mishi komai saboda ke. Juna suka zuba ma idanu kafin daga bisani kowa ya ɗauke idanunsa. Amma sashi ne ka cika ɗaukar lamarin nan da zafi, Jebi mutumin kirki ne. Mu kyautata mishi zato mana, a maraidaici ta ƙarasa maganar. Me kike shirin cewa ne? Abin da na fahimta shine, san Jabir ya rufe miki idanu da har kike ganin kowace magana tawa tana munana masa zato ne. To za ki iya yin duk yadda kike so ki, kuma za ki iya yin duk yadda kika ga dama da rayuwarki. Ya ƙarasa maganar a zafafa tare da miƙewa tsaye. Daga zaunen da take ta saurin riƙo hannunsa cikin muryar da take nuna kowane lokaci za ta iya yin kuka take magana. Sashe na, na roƙe ka kar ka fishi. Ban yi haka don na ɓata maka rai ba, ka san kai kowaye a gurina. Matsayinka ba zai taɓa canjawa a gurina ba. Please na roƙe ka kada hakan ya taɓa mana alaƙar mu.
Hannun da ta riƙe ya riƙa bi da kallo kamar zai magana, sai kuma kawai ya kawar da kansa gefe guda. Dan Allah ka ce wani abu mana, dan Allah, na roƙe ka. Ta ƙarasa maganar hawaye na bin kumatinta. Me kike so in ce kuma? Abin da nake so in ce na faɗa. Ke kuma ba kya son abin da na faɗa ɗin, don haka kawai ki ci gaba da zuwa gidan. A'a Sib, ba haka ba ne, baka fahimce ni ba. Ka san waye kai a gurina. Ba zan iya ba idan babu kai. Ina son Jabir ne ta dalilin ƙwarin gwiwarka. Ina son shi ne ta dalilin ƙwarin gwiwar da kake ƙara min. Idan babu kai, Jabir ba zan taɓa iya rayuwa da shi ba. Zuciyata ba za ta iya ci gaba da kasancewa tare da shi ba. Idan babu kai, zuciyata ba za ta taɓa jin daɗin tarayya da shi ba. Dan Allah Sef. Hannunsa da yake cikin nata ya zare, ya juya tare da niyyar tafiya. Daga zaunen da take ta saurin miƙewa, tawul ɗin da yake kan cinyarta da jakar da take kan cinyarta suka zube zuwa ƙasa. Take abin da ke cikin jakar suka yi waje, da idanu suka bi kuɗin da kallo. Ta rasa irin fassarar da Sef ke bawa kuɗin a wurinta. Dan ko wani irin kallo yake musu mai nuna tsana da tsananin kyama da rashin jin daɗin ganin su. Ya daɗe idanunsa kafa akan kuɗin kafin daga bisani ya mayar da idanun nasa kanta. Tsawon mintuna yana kallon kuɗin, sannan daga bisani ya taka da sauri ya fice daga gidan ba tare da ya saurari kiran da take mishi ba. Jiki a mace ta tsuguna ta tattare kayan da suka zube ta zuba a jaka. Sannan ta je a tsaitsaye ta gaya mama ta dawo, ta tambaye ta ya mai jiki, ta ba ta amsa da sauƙi. A wani irin yanayi ta yi sallar magariba ta kwanta a kan sallar da ta idar da sallar, wayar Sef a kashe, abin da ya ƙara sanya mata zuciyarta a cikin wani irin rashin natsuwa. Nata ce ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da plate ɗin abinci, ta zauna a bakin katifa tana fuskantar inda Bilkisun take a kwance. Ba yanzu za ki ci abinci ba ne? Kai ta ɗaga mata alamar e. Me yake faruwa ne? Ko jikin yaya Jebi ɗin ne ya yi tsamari da yawa? Na ga kin yi sanyi da yawa. Kaina ne ke ciwo, to, cewar Natu, domin lokuta da dama idan Bilkisun ta ce kanta yana ciwo, to daga bisani dai mutanen ne za su tashi. Cikin sauri ta nufi ɗakin mama domin ta sanar mata halin da Bilkisun take ciki. Kacibis suka yi da Aliyu a falo, bisa ga yanayin yadda ya ganta ya tabbatar da cewa babu lafiya. Ya aka yi? Cikin sauri ta shiga nutsuwarta tare da faɗin dama yayar mace babu lafiya, ta ce min kanta yana ciwo, shine zan faɗa wa mama. Fitar mata da hankali ko? A'a, ta yi saurin faɗi tare da girgiza kai. Wuce to, karki ce mata komai kuma karki sake ki ce mata na shigo gidan. Kaina ta shiga jijjigawa, sannan lokaci guda kuma ta yi hanyar ɗakin mama. Shi kuma a lokacin ya nufi ɗakin su Bilkisun. A daidai wannan lokaci kuwa wani abu ne ya tsaya mata a wuya ya hana ta haɗiyar yawo. Don haka dole ta fashe da kuka ko hakan zai ba abin damar wucewa. Tsaye yana kallon ta tare da sauraron sautin kukanta, san bata sanya shigo ɗakin ba. Sai a hankali ƙamshin sai fara ratsa hancinta, da sauri ko ta miƙe zaune tamkar wadda aka tsikara tana share hawaye. Jikin Jabir ɗin ne? A bazata ta ji tambayar don bata taɓa zaton ya san shi ba ma, bari har ya san ba shi da lafiya. Kai ta girgiza masa alamar a'a, da gira ya sake mata tambayar, to menene? Bata ba shi amsa ba, illa kawai da ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da bezar bakin sallayar. Ta kowaye zuwa cikin ɗakin sosai, ya haɗa jikinsa da wardrobe ɗin kayansu. Ina sauraron ki, a hankali ta ɗago da kanta suka haɗa idanu. Ganin yadda fuskarsa ta kasance ne ya sanya ta ta saurin cewa Saifullahi ne, me yayi? Yana fishi ne, akan me? Wannan karan ɗagowa ta yi sosai tana kallon shi ba tare da ta amsa mishi tambayar tashi ba. Ta ɗan yi in'ina, kanta ta ɗan sosa ba tare da ta kalle shi ba ta ce da shi, saboda na je wai na duba Jabir. Ido ya kafe ta da shi sosai yana kallonta har sai da ta tsargu ta ɗago da kanta ta haɗa idanu da shi. Da sauri ta yi saurin janye nata idanun domin saboda abin da ta gani a cikin idanun nashi. Kallon tuhuma yake yi mata sosai irin bai gamsu da abin da ta faɗa ɗin nan ba. Ki gaya min gaskiya domin na san wane ne Saifullahi, ba zai taɓa yin fishi akan haka ba. Shiru ta kamar ba za ta ce komai ba, sannan daga bisani sai ta fara magana tare da faɗin. Dama Jabir ne tun jiya wayarsa a kashe, to na kira wayar tasa a kashe ban same shi ba, sai yau da safe da na kira sai mai gadin gidansu ya ɗaga, ya ce da ni ba shi da lafiya, kuma gidan babu kowa, ba zai iya zuwa asibiti ba. Shi kuma mai gadin ba zai iya fita ya kai shi asibiti ya bar gidan ba kowa ba. Ta shiru tare da satar kallon shi, ya ce mata to sai kuma me ya faru? Shine na je gidan. A wannan karan idanun ta ƙura akan fuskar shi, tana so ta gano wani yanayi da kuma reaction ɗinsa, amma kuma bata iya gano komai ba, kuma bata ce komai ba game da maganar da ta fara. Ina ji, ya faɗa haɗe da gyara zaman hannayensa akan ƙirjinsa. Shine sai ke faɗa kuma ya ƙi saurare ni, amma Jabir yana buƙatar taimako, kuma daga mutanen da yake zaune da su sai ni ce mafi kusanci da shi. Ta ƙarasa maganar haɗe da fashewa da kuka, har ya zuwa lokacin hannayensa suna kan ƙirjinsa, sannan kuma baka isa ka fahimci yanayin da yake ciki ba. Har sai da kukan nata ya tsagaita, sannan ya ce da ita, shikenan abin da ya faru? Kai ta ɗaga masa alamar e. Ya ce mata to kin kuskuren zuwa inda yake kamar yadda Saif ɗin ya faɗa, mutane yanzu ba a ba su amana. Ya kamata idan zaki je gurin da yake to ki je da wani ko na ko kuma shi kansa Saif ɗin. Saboda komai na iya faruwa, amma kuma abin da kika yi na taimakonsa to abu ne mai kyau. Amma kuma ina so wannan ɗin ya kasance shine na farko kuma shine na ƙarshe. Idan da can ban faɗa ba to yanzu zan faɗa. Yi wa saurayi rakiya zuwa wani waje.
ko zuwa wajen kasuwancinsa ko gurin aikinsa ko kuma zuwa gidansa ko supermarket ko kuma wani store, to daga yau na hana. Idan kuma hakan ya kuma faruwa, to rai zai ɓaci. Ya ƙarasa maganar fuskarsa a ɗaure da alamun ba wasa yake yi ba, alamar maganar tasa da gaske yake. Kai ta jijjiga alamun ta karɓi umarnin nasa, amma a zuciyarta kuma mamaki take yi, dama Aliyun yana doguwar magana haka? Ji take kamar yana karanto mata wani labari mai daɗi, san bata so yayi shiru ba. Ta so a ce ta magana har zuwa lokacin da bacci zai ɗauke ta. Za ta iya cewa bata taɓa ji yayi doguwar magana haka ba, ko da da mama ne, idan dai har suna gurin to ba zai taɓa amsa doguwar magana ba. Aliyu ya ce mata ki nemo Saif ki bashi haƙuri. Yana da hankali sosai kuma gaskiya ya faɗa miki. Ba kowa ba ne mutumin kirki kamar Jabir. Don haka abin da zan faɗa miki shine ki riƙa ji a zuciyarki a ranki baki yarda da kowa ba. Kai ta ɗaga alamun gamsuwa da maganar tashi, sannan ta ɗora da cewa na ba shi haƙuri ne ya ƙi saurare na. Sannan Jabir kamar yana da hankali ko yayi saurin tarar numfashinta. Eh, ta amsa haɗe da ɗaga kanta. Mutane da yawa za su iya nuna hali mai kyau fiye da na Jabir, sannan daga bisani su cuce ki, don haka ki kula da kanki. Jabir mutumin kirki ne, idan har kika yi sa'a kika dace kika same shi a matsayin miji, to zan iya cewa kin dace. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko farko. Khadija AM ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV akan YouTube. Ko kuma danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.